العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulmi da musulunci da neman da musu, maluma, sarakuna, attajirai ko kuma almajirai da sauran musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ba mu ikon bin gaskiyar, sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ba mu ikon guje mata. Allah da hikimarsa da dasa ya kaddara saduwanmu da yan uwa a wannan lokaci mai albarka a wuri mafi ɗaukaka domin tunatar da kawunan mu addinin mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, in mun samu kanmu a cikin kuskure, Allah gafarta mana, kuma inda muka yi muwafaka, Allah ba mu ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. A yau ranar Laraba, 5 ga watan 1, ma'ana Muharram, bayan hijira shekara 1417, ya daidai da 22 ga watan 5, miladiya 1996. A kafin mu ci gaba, to mu kamata mu yi tunani, mu kuma gyara halayenmu, mu tuba zuwa ga Allah, akasin tsarin kafirai wanda su in aka samu ko sun samu kansu a sabuwar shekara, sai ta shaye-shaye, ana raye-raye, ana kaɗe-kaɗe, ana jin daɗi, wai an shiga sabuwar shekara. Me aka aikata shekaran baya babu abin da ya dame su da wannan, su kawai suna murna dai su an kawo su sabon shekara. To mu ba haka ba ne. Mu wannan na ƙara tunatar da mu mutuwa, kuma yana ƙara jawo hankalinmu ga tsoron Allah, kuma yana ƙara tunatar da mu cewa komi mai ƙarewa ne. Wannan hikima na farko kenan. Kafin ta biyu, in ba a manta ba, kaman jiya ne aka yi bayani Muharramin bara. To gashi kuma Muharram ya sake kewayowa. To kaga wannan zai iya nuna maka duk matsayin da kake ciki haka wata ran za a waye gari ba kai ba ne kuma. Imma in wani matsayi ne da kai na duniya, wanda aka baka wannan matsayin ana murna, har ma wani wanda bai fahimci addini ba ma gayyato mutane zai yi a taya shi murna ta sabon Allah ma. Wani a zo a sha giya, a gayyato karuwai da wasu mutanen banza, wani an masa promotion ko kuma ya zama minista ko ya zama kaza, ana murna. Kamar yadda dai ka san in an yi haihuwa mu ta murna an haihu, dan ƙwarai aka haifa, mashayi aka haifa, barawo ne, mai kisan kai ne, wane ne, oho, ana dai murna an haihu. Da an mutu mu ta kuka. Zuwa maluma suke cewa tabewa ga mutumin da ya zo duniya shi da kuka ya zo ana dariya, kuma ran da zai bar duniya kuma ya bar duniya yana kuka kuma ana dariya, tabewa ya tabbata ga wannan mutumin. Shi ya zo duniya da kuka kuma ana murna, iyaye da yan uwa gashi an samu karuwa. To tabewarsa shine ya zama ba musulmi ba, ya tafi da rayuwarsa a kafirci ko sabon Allah. Kuma shi zama akwai abin da ake son ya bari a gada, imma mulki, imma kuɗi, imma mata, ko dai abin da dan adam ke so. To kaga lokacin makusanta da makiya ƙoƙari ake ya mutu, kuma gashi shi zai mutu ba imani, ka san da kuka zai mutu kenan. Duk mutumin da zo mutuwa ba da imani ba zai mutu da kuka kenan, kuma ana murna. Tabewa tabbata ga wannan. Babu wanda ya dace sai wanda ya zo duniya yana kuka kuma ana murna, kuma shi ran da zai tafi duniya, zai bar duniya koma lahira, shi yana dariya kuma ana kuka. To wannan shi ya dace. Allah ka sa da mu muna daga ciki. Ka zo kana kuka, ka koma kana dariya. Ka zo ana dariya, ka koma ana kuka. Domin ana murna an haife ka, kai kuma ka zo da kuka don baka san ya duniya take ciki ba.
Kuma ga kana mutumin kirki, ka tabbatar da ayyukan alhairi a rayuwanka. Ranar da ka mutu, kowa na kewa, ana kuka, kai wani ya mutu, wani ya mutu. Kai kuma kana ƙoƙarin a kai ka abin ne domin ka rabu da wahala. Kai kana cewa a kai ne, a kai ne, suna cewa kaitonmu, ina ma da wani za a dawo masa da ransa. Kaga ka dace, can lahira ana son ka, mala'iku suna tarban ka. In an taru gidansa, an gayyato makida da masu waƙa da makida da masu rawa. To ran da ya mutu, kaga wannan fada ta huta, kasa ta huta, an huta da shi. Sama ma ta gaji da kawo aikin banza. Domin shi duk mutumin da ba na ƙwarai ba, in yi aiki an hawa da aikin sama, ba a buɗe sama. Domin ba a son aikin balantana a buɗe sama Allah ya karɓa. Da za shi da ya mutu, banza ya mutu kenan. Amma ana ga, au, gawa ne. Wani ma a tattalin gawansa wata 3 a mortuary, a ta ƙara wa kafiri azaba. Wani wata 1 a firiza, wani wata sati 3, ana babban mutum ya mutu. Kuma kaskantacce wanda biri ma fi shi albarka wurin Allah, wai babban mutum ya mutu. Akwai babban mutum ne mai imani? To kaga nan an fara masa tanadin azaba, inda kafiri da wanda bai da imani bai ji daɗi ba kenan. Wai ba awa mutum gata ba yana da rai, sai wai sai bayan sai ya mutu. Mutum na da rai, maimakon a masa gata, gatan mutum a masa yana da rai shine a nuna masa Allah. Ya samu shawartan ƙwarai, kowane irin matsayi ne da shi. Ya samu mutanen kirki kusa da shi, masu shawartarsa da ayyukan alkhairi, wannan shi ya samu gata. Masu ce masa lokacin sallah yayi, masu tuna masa lokacin zakka yayi, wa halumma jarra. Ranka daɗe, ai an yi mutuwa, mu tafi jana'iza. Sai ce, a ai akwai, ranka daɗe, ai in ka tafi jana'izan zai kara alfarma, ya kamata ka tafi. Matsayin ka na a ganga wurin jana'izan da kyau, mu tafi. To wannan ya dace kenan. Amma ba wanda zai tashi ce, haba, har da kai ranka daɗe, ai yara sa tafi. Eh, wai shi ran shi daɗe ne, shi ya fi ƙarfi ya tafi jana'iza. To wannan in ya mutu ina ruwan sama? Shi za Allah ce, fa ma bakat alaihim as-sama'u wal ard wa ma kanu munzari. Amma shi mutumin kirki, kaza za ta yi kuka ran da ya mutu, domin za ta dubi ta ga ko a yi sajada inda ya saba sajada ba ta gani ba. Wannan shine na farko. In yana zuwa makaranta ne, in an zo lokacin makaranta inda yake zama ba a gan shi ba. In ranar wa'azi ne, inda ya saba zuwa wurin wa'azi ba a gan shi ba. Duk ayyukan alkhairi an saba yi da shi, da ya mutu za ka kasa tana kuka. Sama ma ta jira da safe ba wuce da sallarsa ba. Azhar ta yi ba wuce da sallarsa ba. La'asar ta yi ba wuce da sallarsa ba. Magariba, isha, to sama dai ta san in ba dai wata lalura ba, mutumin kirki ba za a samu wannan awowi bai sallah ba. To za ta tabbatar watakila wannan ya mutu, shi ga sama tana kuka. Mala'iku ma haka. To wannan shine dacewa. Sa wannan ya zama wajibi akan mu musulmi, mu tunatar da kawunan mu, in mun samu kanmu a wannan yanayi na sabon shekara, to mu iya tuna cewa haka za a yi wata sabon shekara ba da mu ba. An yi shekarun baya da wasu, ga wannan ba a yi da su ba, wasu bara da su an muka yi. Muharram bara muna tare da wasu, bana gashi ba sa nan. Shin muna cikin na baɗi ba za a yi da mu ba? Allahu alam. Wannan yana tunatar da mu mutuwa. Kai mai mulki, in ka samu shekara 1 a mulki yau ka samu biyu. In an baka shekara 4 ne, saura biyu. In kuma wanda babu adadi ne, ka tuna cewa dai yadda ka fara ka za ka bari komai. Wannan shine abin da yake tunatar da mu, she mu ƙara godewa Allah na farko da ibadu, mu ƙara kyautata ayyukanmu, mu nemi istighfari ga Allah, domin lokacin da ajali kusan kawo ƙarshe, kamata mutum ya yawaita istighfari kuma ya yawaita tasbihi ga Allah. Kuma shi musulmi yaushe zai gano cewa lokacinsa ya maso? Shi ire-iren wannan lokuta suna zuwa. An yi sallah Idul Fitr, an yi Idul Adha, gashi mun shiga Muharram, shikenan kuma tafiya ta tafiya, wata ran kuma gashi. To wa'annan abubuwa suna tunatar da mai hankali imani. Wannan shine na farko. Shi yasa mu ba murna za mu yi ba ana New Year ba, a'a. Mun shiga sabon shekara, amma sai da mu roki Allah, Ubangiji Allah ya mana albarka a wannan shekara. Kuma kurakuran da muka yi a wancan shekara ta baya, ta bara kenan, Allah gafarta mana. Kuma makiyan musulunci, yadda suka cutar da musulmi shekarun baya har bara, to Ubangiji Allah kada ya ba su nasara kan musulmi bana. Duk inda ake wahal da musulmi ko ina a duniya, Allah fi mu sani, ya Allah ka yanta su, kuma Allah ka ɗaukaka su akan makiya. Sannan na biyu, in ba manta ba, wannan wata akwai aiki na ibada ta sunna. Manzo alaihi salatu wasallam na cewa afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce azumi wanda ya fi dukan azumi lada bayan na farilla, ma'ana shine azumin Ramadana, sai azumin wannan wata. Domin duk wata ana azumi na nafila, in ma ka yi kwana 3 kamar da annabi ya faɗa alaihi salatu wasalam, in ma ka yi so takwas, Asabar da Lahadi kenan, ko kuma ka yi Litini da Alhamis, duk akwai su wannan, duk hadisai sun ruwaito. Akwai azumin Asabar da Lahadi kowace sati kenan, akwai kuma azumin Litini da Alhamis, akwai kuma na kwana 3 a duk wata, akwai kuma wanda zai yi ƙoƙari samu Dawud, Afdal siyam sawmu Dawud, kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce azumin da kuma fi dukkan azumi lada irin na Annabi Dawuda. Shi rabin rayuwarsa azumi, rabi yake hutawa. Yau in yi azumi, gobe ya huta. Jibi in yi azumi, gata ya huta. Haka yake tafiyar da rayuwarsa. Ko ka yi wannan. Sai dai ba a so mutum ya azumi wata ɗaya dindin bayan watan Ramadana. Shi yasa wa'annan azumomi gaba ɗayansu azumomi ne wanda suke na nafila. Amma manzo alaihi salatu wasallam ya ce dukkan su wanda ya fi lada wannan na wannan wata shine 9 gare shi da 10. Manzo alaihi salatu wasallam 10 gare shi ya azumi, ya azumi ran 10, wanda kafirai suna yin wannan azumi zamanin jahiliya, Yahudu suna ta yi. Manzo alaihi salatu wasallam ya same su Madina suna yi. Da ya tambaye suka faɗi dalilin yin azumin, cewa suna murna ne domin a wannan rana aka halakar da makiyinsu Fir'auna, kuma aka tsayar da annabin Allah Musa. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce ai Annabi Musa ba dan uwanku ba ne, mu dan uwanmu ne, domin addinin ku ba ɗaya ne da shi ba, ku shirme kuke yi. Duk wanda bai musulunci ya ce addinin sa ɗaya ne da Musa. Annabi Musa annabin Allah ne kuma musulmi ne, dukkan annaba musulmi ne. Shi duk wanda bai riki musulunci ba, bai da wani annabi kenan. Ma'ana ya karyata annabin nan na zamani kuma karyata wancan annabawa. Kuma babu makiyin Fir'auna kamar mu musulmi, domin shi Fir'auna bai fada da Bani Isra'ila don suna Bani Isra'ila ba, ya yi fada da su ne don suna musulmi. Wannan shine dalili yasa musulmi su ne makiyin Fir'auna, ba ku Yahudu ba. Ku da Fir'auna duk uwa ɗaya uba ɗaya ne. Yasa mu kenan muka fi cancantan mu girmama wannan rana. Manzo alaihi salatu wasalam ya azumi wannan shekara ta Ramadan, ta Muharram ran 10, domin suna yi ran 10 ne. To shi sahabbai suka ce, Rasulullahi, ai ka ce mu saba wa Yahudawa, domin duk abin da suke mu dan yi sabanin su, su suna yi, mu muna yi, mun yi daidai da su kenan. To shikenan, an gama wannan shekara, in Allah kai mu badi zan yi 9 da 10. Allah da hikimansa ba yi wata 3 ba Allah masa rasuwa, bai kai badin ba. To kaga shi annabi yayi rasu ɗaya ne, yayi 10, kuma ya ɗau alkawari da zai kai badi zai 9 da 10. Sai malama suka ce sunna ne mutum ya azumin 9 da 10. 9 da 10 nan wannan wata ran Lahadi kenan mai zuwa da Litini. Allah samu muwafaka. Kafin mu ci gaba kuma akwai wata takaitaccen nasiha kuma abin da shafi sutura na ɗiyanmu mata musulmi, musamman masu zuwa makarantar Islamiyya, wanda wancan ta zama lalura ta ban haushi. Ita ce laluran ta kasa gushewa domin sakacinmu, ita ce lalura ta ban haushi, domin lalura ta wadda ta dole ta babu baka da laifi, laluran da baka da zaka yi, an fi karfin ka ko ta kaka. To wannan ita ce lalura ta addini, lalura karbabbiya, lalura ta rahama. Amma mu wannan laluran namu, to wasu mu mai saba Allah ba zai karba ba. Yasa wannan lalura ce ta ban haushi, shine sakaci da rashin damuwa da addini, da wanda suka fi cancantan su yi magana ba su damu ba. Kai da za ka yi magana, wa ya san ka? Ina ruwa ya damu da kai ma? Ka ma isa kai magana? Kai waye? Domin sai matsayi ake dubi na duniya, da yake kusan duniya aka sa gaba, ba a dubin matsayi na lahira. Da za masu magana kan addini ba su da matsayi, masu magana akan tsarin nasara da duniya to su ne da matsayi. To kaga da ire-iren wannan ya kasa mafi yawa masu kishi kamar da muke da kaɗan yanzu, to da abubuwa an gyara su. Shi sa mun samu kanmu a wancan lalura kamar da na faɗa ta ban haushi, shine kullum muna ganin ɗiyanmu suna tafiya tsirara. Duk mai imanin ya gani shi ya tir, kuma sai ya bakin ciki, ko ba zai iya magana ba. Da kaga ƴar musulmi mai shekara 10 za ta makaranta, in ma firamare, in ma sakandare, in ma university, da ka ganta sai ka yi tir, sai hankalin ka tashi, don za ka ganta ta siga irin ta kafirai. Wannan ta boko kenan, wanda mun kasa ya sanin yadda ya kamata mu yi. To da tamu ta Islamiyya fa, wannan ya kamata mu gyara, tunda wannan wajibi ne akan mu. Shi yasa ake tsara uniform na makarantu. Sai ya zama wajibi jama'a musulmi, bai kamata a ce ɗiyanmu suna zuwa makarantar Islamiyya da irin skirt nan da kuma ƙananan sutura ba, wanda wasu ma sukan zo lokacin sallah ma su rasa ma za su yi sallah, domin suturan su ba ta sallah. Domin in mace ta riga ta kai ta sallah, ko kuma ta kai munzulin ta rufe jikinta, to fa sai ta yi yadda uwarta za ta yi. In ta rufe rabin jikinta ta bar rabi, in ta yi sallah Allah ba zai karba ba. To kaga in ta zo makaranta lokacin sallah ba da man ta yi sallah kenan, me sai ta koma gida in ma mai sallah ce. To kuma in ta mutu a hanya fa, kaga ta mutu da bashin sallah, wanda Allah na cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Namiji da mace duk sun shigo a wannan aya. Shi mai imani wajibi ne in lokacin sallah yayi, inda sallah ta samai nan ya kamata ya sallah. Ba zai ce shi an jima ba ko shi na kai wuri kaza ba, a'a, sai dai in babu yadda zai yi, ko yana cikin mota, ko kuma ba yadda zai yi, ba abin alwala, ba abin taimama, to wannan kuma daban. Amma duk inda sallah ta samu mutum, wajibi ne yi ta anan. Yasa gashi nan suna zuwa makaranta na Islamiyya, amma gaskiya ba su rufe jikinsu har kasa. Sai wannan ya zama wajibi iyaye da malamai a tashi tsaye a kafa dokoki masu tsanani, domin wannan ba sakaci za a yi ba. Domin shi malami ma mai karantar da su, da ya ta kai shekara 9, 10, to ta shiga wani hali kuma daban. Ganin cinyanta ko kaurinta ga shi malami mai karantar da ita ma hadari ne. Da za kamata a gane wannan. Da za wannan ba sako-sako za a yi ba.
Yasa wajibi ne a kafa dokoki masu tsanani in gaskiya sunan za mu bi, in kuma musulunci za mu yi. In har wadda bata yi uniform ba, to wannan ba a karɓa wannan lalura, dole lalura ce ta halakar da kanta da malaminta da sauran musulmi. Yasa wajibi ne a dakatar da ita, sha mata uniform tukuna. Yasa wajibi ne mu da wannan matakai. Kuma manta ba tarihi Annabi Musa alaihi salam, mu dubi matsayinsa. Annabi Musa annabin Allah ne, mursali, ulul azmi, kuma ya Allah na magana da shi. Ka duba wannan darajoji guda huɗu, babu wanda ta samu saduna sai shi kadai. Kowa uku yake samu, wasu biyu, wasu ɗaya, wani ma bai da ɗaya daga cikin wa'annan. Ire-iren sabai da mu har tashin kiyama kenan. Wani ya samu annabi kawai a cikin guda hudun, wani ya samu biyu, annabci da manzanci, ya tsaya a nan. Wani ya ƙara da shi ya zama uku, shine su biyar, ya zama annabi, manzo, ulul azmi, su biyar. Manzo alaihi salatu wasalam, Ibrahim, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, shi Isa da Annabi Nuhu alaihi salam. Sannan kuma Annabi Musa Allah kara masa magana da shi da Allah, babu tarjama, babu wasta. To duk da shi, ka dubi irin kaifin hankali da imani irin na annabawa. Kafin mu zo kan nan, mu dubi matsayin Annabi Yusuf. Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da aka sayar da shi ga wannan sarki ko kuma minista kamar da aka faɗa a Masar, kaga ai sai da ya girma, aka ce a ruwaya ya kai shekara 27 ko 33, yadda aka samu saɓani a lokacin. Wannan mata, matan sarkin wacce ta rene shi ya girma a gabanta, ta yi sha'awansa, tana son ya fada mata da zina. Lokacin ita ga ta matsayinta, an ce ta fi duk matan Masar kyau gaba ɗaya, kuma ga ta matan sarki ne. Kuma tarihi an ce mijin nata ba miji ba ne, ma'ana bai taba saduwa da ita kwanan aure ba. Kaga kenan tana da bukatan da namiji kenan. Kuma ka duba matsayin Annabi Yusuf, kuma shi kuma Allah babu mai kyau a zamanin kamar sa. Tun da aka yi farkon halitta har zamanin sa ba yi mai kyau kamar sa ba. Ka dubi irin wannan, ga matsayin ta mace, ba tana bukatan da namiji, ga kuma shi namijin da ke kusa da ita wanda ya fi kowa ne, ba ma ita ba, kowa na son shi shi. Amma da yake annabi ne, Allah ya kiyaye shi, ai ta kulle kofofi, daga shi sai ita, ba ta samu nasara ba. Ta kai babban mace ai. Abin da za na kawo wannan misali don mu san annabawa Allah tsare su. Daga ita fa sai shi, ba kowa. Kuma ta ce sai abin da ya ga dama zai yi da ita. Hai talaka kenan. Qala ma'azallah. To muka dubi wannan imaninsa da matsayinsa ya wuce yi zina, domin ba ma kai mumini mai imani ma bai zina, ba ma annabi ba, ba ma sahabi ba, mumini wanda imanin zai kai kololuwa ba zai yi zina ba, ko kaɗan ba zai yi zina ba. To balantana kuma annabi mursali, yasa ba ma za ku kusantar da wannan gare su ba. Amma ya nemi Allah tsare shi. Da ya nemi Allah tsare shi, ya aka yi aka buɗe kofofin? Kofofi aka ce wa ghallaqatil abwab, Allah ce ba wa ghallaqatil bab ba, a abwab. Wannan nuna kofofi ne masu yawa. Masu tafsirai kowa ya irin bayanin sa, amma dai Allah ne san nawa ne kofofin, domin annabi da kansa sallan bai ce kaza ba ne. Wasu sun ce kofofin sun kai 20, wasu sun ce sun kai 10, wasu sun ce kaza. Kai dai ka san irin gidan sarauta dai, ko irin naku na gargajiya ma ka san da yake. Kafin ka kai ga wancan din, ka san da zaka bi ka wahala. To Allah da hikiman sa, kamar da Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. To wallahi ba Annabi Yusuf kadai ba, kowane irin mutum yayi wannan matsayin, insha Allah ya kare shi. Ko yau kai ka jarraba, Allah ya kare ka. A samu wata mace da tafi kowace matan duniya yau kyau, daga kai sai ita a daki, ta kulle, ta ce shi ka zina da ita, kuma ta ce in baka yi zina da ita ba za ta yi ihu. Misali kadara matan shugaban kasa ne ko matan minista, tana iya ma sharri a kashe ka, ta ce ka biyo ta a daki, ko me tana iya gaya ma. Ta ce ko ka yarda ka yi zina da ni, ko ka kiya in kulla ma sharri a kashe ka. Ka ce ba zan yi ba domin Allah hana, wallahi ka gani sai Allah ya baka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Komin kunci sai ka fita, sai dai in imanin naka ba don Allah ba ne. Annabi Yusuf an kulle kofofi, amma Allah da hikimansa da Allah masa ilhamin abin da ya kamata ya rabu da ita, ma'ana ya kama gudu. To kuma ga kofofi an rufe, ina zai bi? Kuma shi waje ne fa, kuma kofofin ya dosa, kuma an kulle su. Amma da Allah ce masa tafi, shi tafi. A tarihi a yayin tafsirai suka nuna kafin ya kai ƙofa tuni mala'ika buɗe ƙofar. To dama da kofan da waye duk ba na Allah ba ne. Wuta ma an kunna wuta tana balbalbal, Allah ce kuni bardan wa salaman, ballantana kuma ƙofa da aka kulle wanda bai da wayan budewa. Wuta na ci bai kona mutum ba shi fi wahala, ko kuma buɗe ƙofa da kulle ki da wahala wurin Allah? Ai wuta na ci bai kona ba shi fi wahala. Da ce wannan azawa na ba dan buɗe, shikenan kafin ya kai an buɗe ko tana bin shi a baya. Ai kaga aka bata ce kafin ta kai ƙofa in zai tsaya buɗe, ai ta ce masa ko ina.
Bata cin masa ba sai da kai waje, kansa ya riga fita waje, ko ta kama rigar da shi ya fita. Shi kenan kuma daga an gan shi, ta yaga rigan ko shi ya tafi da guntun rigan, ta riƙe guntun. Shi dai alhamdulillah hankalin sa kwanta, ya riga rabu da bala'i. Kaji Allah sa mu dace. To abin da sa na kama wannan, mu dubi matsayin Annabi Musa. Lokacin da Annabi Musa ya taso daga Masar, bayan an nemi a kashe shi, bayan kashe wancan dan uwan Fir'auna, kage ya zauna nan gindin wata bishiya yana hutawa a gurin rijiya. Tarihi mai ba shi mun tsawaita ba, kamar da Allah karanta da Alqur'ani. Ga mutane suna ɗeban ruwa a rijiya, ga wasu ƴan mata guda biyu, ƴaƴan Annabi Shu'aibu. Ka san ko ina a gari in an ce wani bawan Allah ne, ka shiga uku, ƴaƴan gaba sun shiga uku. Yanda kake da miki haka ma ƴaƴanka da matanka haka bin yake. Ko waye in da kace ka riƙe Allah, ka riƙe musulunci da gaske, to ka gama yawo a wurin mutane, amma kuma ka dace a wurin Allah, ba za ka zauna lafiya ba. Za a dinga ma tsegunguma da izgili da ba'a da matanka da ƴaƴanka, shin zama abin nuni kenan, abin izgili. Shi sa babansu na wa'azi kawai laifin Annabi Shu'aibu kenan yasa ya shafi ƴaƴan zama. Kuma ga rijiya ɗaya ce ake amfani da ita duk garin gaba ɗaya, garin Madayana. Yasa an zo layi ake yi, sai an gama ɗibawa sannan kuma a rufe. Kuma marufin kamar da aka nuna, ina jin mutum 100 aka ce, ko kuma ruwaya mutum 40 suke ɗauka marufin su rufe na rijiyan, saboda kada wani ya zo ya buɗe sha musu ruwa. Idan an gama ɗeba shikenan, sai mutum ƙato 40 zo su kama marufin su rufe, an gama kenan. To saboda su babansu mai wa'azi ne, su ba a yarda su yi layi su ɗebi ruwan ba. Ai babansu mai fitina ne, ya hana mutane zama lafiya. Eh, wai ya hana a yi fashi, ya hana a toye mudu. Kasa su laifin su kenan, su suka fara fashi a duniya. Duk Amurba yana koyi da mutan Madiyana, su suka fara fashi a duniya, su suka fara toye mudu. Ko kaga mai garuwa ya dan buga garuwansa can ya koyo, su suka fara. Wallahi in kaga mai yadi ya kawo mai tape mai 34 matsayin 36, can ya koyo. Wani dabara ce. Ka je wani tape ne 60 ne, amma shi 40 ne, amma kuma har 60 don akwai. In an kawo ɗaya, biyu, uku ba biyar, shida, bakwai ba 11, 13 ba 19, duk kuma ba an yanke ba ne ba, haka aka yi shi a can. Ka ji zalunci dan Allah. In ya sau bandur ɗaya yadi 30, kafin ya kare ya samu yadi uku. Kowane yadi yana da inci 3, kowane yadi yana da inci 3. Yadi sai ga ya samu yadi uku a cikin bandur ɗaya. Sai ga ya zo sai da bandur sanda biyar biyar, sanda huɗu huɗu, 10, sai ga ya kawo yadi biyu ko uku wurin tela, ya zo sayar. To ina samu wannan in ba barawo ba? A cikin bandur ba wai ga ragowa ya kai ya rage, bai ragewa ai. Ai alsafi yake. To daga can ya koyo. Laifin Shu'aibu kenan ya shafi ƴaƴansa, yana wa'azi a yi gaskiya, la tabkhasu nasu asha'ahum, ya za ku rage kayan mutane? Shi yasa ƴaƴansa in an zo ɗeban ruwa shi a hana su. Babanku ya ishi mutane a gari, shine kawai ya san Allah ya ishe mu, ba za ku ɗebi ruwan ba. Shikenan sai su koma su tsaya. In sun gama ɗeba kuma sai su kuma kama rufin su rufe. Ka san an zo ɗeba ruwa mutane ɗewa bakin rijiya, wasu za su zuba. Wannan dan zuban nan kawai in sun tafi su zan ɗebe mai cabi cabin shi za a je a sha gida. Saboda ubansu na wa'azi, annabin Allah ne. Allah da yake manzo Annabi Musa ya yi kauransa, ya zo ya samu kansa wannan hali. Yana zaune can yana kallon abin da ke gudana a can. Ah, ya kai ne ga wasu ƴan mata guda biyu kuma da abin diba ruwan, su ba suna buƙatar ruwan ne, kuma gashi na wancan mutanen gari sun ɗeba kakaf, ba kula ya wannan ƴan matan ba. Bayan sun gama kuma kace sun kama murfin sun rufe sun tafi, ga wannan yaran suna buƙatar ruwa. Ah, mu Annabi Musa ya mamaki, to wannan ba sa buƙatar ruwa ne? Sai ya tambaye su ce ya kai ku ana ɗeba ruwa ko? Ai ce a baban mai wa'azi ne, kuma dama laifin babanmu ne shafe mu, haka kullum muke ciki. Shikenan Annabi Musa kawai sai ɗauka kamar ka buɗe marfin kwano ka aje ka ci tuwo. I mana, ka san dama an ce cikin annabawa ma in bayan annabi Allah sallallahu mai ƙarfin sa, kawai ɗauka ba shi sai mari shi lahira ba. Kato ba kifte dan aka ce ba da ƙarfe ne ba. Fa kaza Musa fa kaza alai ka gani dan zungura kawai shikenan ka kato jirim. Ce a to Allah ban karawa mari na fasa daga yau. Musa ce in Allah sabu dace. Musa ɗauka kawai ya aje, suka ta mamaki, mutum sai an tara kato 40 suke budewa, da Musa dan ɗauke kamar murfi ya aje. Ce to an da sun gabu na ɗaya, ya ce ku zo ku ɗeba. Ba sun ɗeba sun kare, sai saka ɗauka ya rufa. To ya koma ya zaman sa. Da suka tafi kawai suka ba da labari, suka ce a ai baba ko wani bako a nan, mun yi mamaki wani mutum. Yace aka ya ce kaza kaza. Da shi ma annabi ne, da koro shiga ne matsayin Musa cewa shi ma wani bawan Allah ne, ko ba annabi ba ne da yana da wani matsayi a wurin Allah. Yace to aje a kirawo shi, wannan ya kamata a yi abota da shi, ma'ana a yi hulɗa da shi, a yi mu'amala da shi. Da za ana bukatan a jarrabi mutum a ga halayensa kafin a yi mu'amala da shi. Musulunci da wannan, ba kawai da kaga mutum baka san shi ba kawai ka ɗau amana ka bashi, bai yiwa, sai ka dan jarabce shi kaga halayensa wannan kafin a fara mu'amala da shi. Suka ce baba mutumin nan mutumin kirki ne. Suka ce ya kuka san mutumin kirki ne? To gashi bai san mu ba, ya tausa mana, ya zaba mu ruwa, kuma gashi bai ce mana komai ba, bai nemi komai a gurin mu ba.
Baban ce, to je ku kirawo shi. Shikenan, aka ce ɗaya ta zo, ƴaƴan nasu biyu ne. Sai ɗaya ta zo ta kirawo shi. Abinda samu ga wannan tarihi, tsireci ya samu kawo wannan dogon tarihi. Lokacin aka ce tana shekara 8 wannan yarinya a lokacin. Suka tashi tafiya, da zuwa yana zaune na huta, ta ce, baba na ce in zo kira ka. Ya ce, waye babanki? Ya ce, ai babanmu tsohuwa ne kaza, wai dai ka zo. Ya ce, in jin ba kun ce masa na muku na kin ce, a'a, kai dai wai ka zo. To shikenan. To shi ba ko ya san hanya. Sai ta shiga gaba tana tafiya, yana binta baya. To shi iska na ɗan yaye zaninta haka, sai ga korinta yana gani. Sai ce, ke dakata. Sai ta tsaya, ya ce, dawo baya. Ta ce, a to dama ka san garin ne? Ya ce, ban sani ba. Ce, to ya kace dawo baya? Ce, dawo. Ya ce, ki ɗau tsakuwa ki riƙe ko da nawa ne a hannunki. Mutum ina tafiya ina gaba kina baya. In na kai da zan yi kwana, in dama ne ki jefa tsakuwan dama, na san dama zan yi. In hagu ne kwana take, zan kwana ta hagu, ki jefa tsakuwan ta hagu, zan kwana ta hagu. Koma baya kada ki halaka da ni. Dan Allah mu dubi Musa, annabi alaihi salatu wasalam.